Labaran duniya NNG News. Ga kanun labaran. Babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP ta buƙaci shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya janye kalamansa na sabuwar shekara da ta ce ba lallai ba ne game da nanata aniyar tasa ta rashin tsayawa takara a zaɓen 2023. Jam'iyyar ta PDP ta ce dole ce ta sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nanata batun rashin son tsayawa takarar tasa, domin kuwa ba shi da sauran zaɓi sai na barin mulki a ƙarshen wa'adinsa. A ranar Laraba ne dai ya yi jawabin shiga sabuwar shekara. Shugaban ya sake faɗin cewa ba shi da niyyar sake tsayawa takara a 2023. To sai dai sakataren jam'iyyar mai hamayya ta PDP, Sanata Umar Ibrahim Tsauri, ya ce kamata ya yi Shugaba Buhari ya daina nuna tamkar yana da wani zaɓi na ci gaba da mulki har bayan shekara ta 2023. Labaran duniya daga NNG News.